I hope by now we are wiser. Vote in the interest of the church. Vote for the interest of the church. The line is very clear. Vote in the interest of other ethnic groups in Nigeria. This nation is not a Fulani nation. In case you don't understand what I'm talking about.
Not because we are better than anybody else, but because if you are doing a democratic game, the vote say, vote who you want. We have the majority of the vote. Why do we need to accept a second-class position when we can fight for and get a first-class position? Why? Why does anybody need to threaten us and cajole us and intimidate us? If you don't bring the presidency here, you will see. Okay, let's see. We are willing to see. But when we get that power, when we get that power, in the name of God, be humble, because power comes from God. If they tell you the North must play second fiddle, say no. But in what game? Please, sir, what are the rules of this game? If the rules of the game say you should vote for the candidate of your choice, vote for the candidate of your choice. If they don't like the fact that it may be a northerner who will emerge as president, too bad. If we want to support a southerner, we will support a southerner because that will be in our own interest rather than in somebody's interest. And we can decide for ourselves. We don't need anybody to tell us what to do.
So, may Allah assist us. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwana musulmi, bisa la'akari da mafi yawancin mabiyanmu Hausawa ne kuma 'yan arewa ne, kuma ma akwai Kiristoci, galibinsu suna jin Hausa. To duk da wannan jawaban sun gabata ne da Turanci, amma akwai buƙatan mu yi sharhin gaba ɗaya da Hausa saboda kasancewar ba a da buƙatan sai dole mu yi amfani da harshen Turanci tunda kowa na fahimtar Hausa. Ita kanta Turancin ana amfani da ita ne bisa lalura a wasu guraren. Idan akwai wanda ba sa jin Hausa suna da jin Turanci, sai a magana da Turanci. Amma babu buƙatar inda kowa ke jin Hausa kuma ka zo ka riƙa, ba burgewa ba ne ka zo kana magana da Turanci. So abin da ke so jama'a su fahimta kai tsaye a nan wajen, ina so in ɗan yi tsokaci a matsayina na ɗan ƙasa, a matsayina na wanda yake da ‘yancin ya magana, kamar yadda kai ma kake da ‘yancin kai magana, nake da nawa ra'ayin, kake da naka ra'ayin. Saboda haka bai zama dole in bi naka ra'ayin ba, kuma bai zama dole ka bi nawa ra'ayin ba. Yawwa. Domin abin da ya sa na fara da wannan magana, wani yana iya zuwa ka ji ya zo ya maganganu na banza wanda bai da, wato me ake cewa, bai da hangen nesa. Sai ka zo yana cewa wai kai me ya dame ka da kaza? Me yasa za ka yi magana akan kaza? A'a, dole magana saboda ɗan iska ma ya magana bare ni, ɗan tasha ma ya fito ya magana ya nuna ra'ayinsa bare ni. Yawwa, maganan kenan, maganan kenan. Yawwa. Magana ce akan abin da ya shafi zaɓe mai tunkarowa. Duk da malamai suna ta hannunka mai sanda, eh, ƙwarai da gaske kowa ya ce wai iya ruwa fidda kai, kowa ya iya allonsa ya aka ce wai ya wanke, kamar yadda Hausawa suke faɗa. So wannan ƙadiyya ta abin da ya shafi zaɓe, na so nan jawo hankalin mutanenmu masu jumudi na ƙwaƙwalwa, masu wato marainiyar tunani game da abin da ya shafi siyasar yau da jiya da yau da kuma ina aka fuskanta, don wani bai ma san ina aka taso bare ya san ina za a tafi. To in ba a irin wannan haskawar da ake ba ne, wallahi wani a ɗimauce yake. To amma gwara mu riƙa fitowa wani lokuta, in wani ya fahimta, in wani bai fahimta ba, wani zai fahimta. Yawwa. Kuma ba wani muke ma aiki ba, Allah muke ma aiki. Kuma muna ma al'umma mu aiki ne bisa amana da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora a hannun malamai da kuma almajiranta game da duk abin da ya bayyana na gaskiya a fito, yawwa, a fito a faɗe ta. Yawwa, maganan kenan. Bidiyo na farko da kuka gani, za ga bidiyo ne na wani fasto a coci yana jawabai kan cewa in za a yi zaɓe, a fito a yi zaɓe a kan ra'ayi na abin da ya shafi coci, Manufarka ya zama dan cocinka kake yi, manufarka ya zama dan addininka kake yi. Kun ga wannan maganganun? Na rantse da Allah, idan ka bi duk coci-cocin Najeriya, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka samu galibin su irin wannan laktocin gaba ɗaya bai ɗaya suke yi, kuma suna gaya mabiyansu, kuma mabiyansu ba sa ganin cewa hakan da suka yi laifi ne. Amma sai malaman musulunci ne idan sun fito sun faɗa ko sun jawo hankali, ɗan arewa zai ga cewa laifi ne. Kuma ma ba ma ɗan arewa ne ke fara ba, su suke fara ɗan arewa ya hau kai ya nuna cewa eh, kuskure ne. Ma'ana bai kamata malamai su tsoma baki a siyasa ba. Kuma shi ya manta kalmar siyasan ma daga ai malaman ta fito. Eh, maganan siyasa, ita kalmar kanta da ake cewa malamai kasu tsoma baki akan siyasa, kalmar ma ai daga malaman ta fito. Tunda kalma ce ta Larabci daga sasa ya susu ne. Kaga sasa ya susu, kaga sasa ai fi'ili madi ne, ya susu kaga fi'ili mudari'i ne. To kaga ashe asalin ma kalmar daga malaman ta fito. To kaga abin da ta fito daga malamai kuma za a ce malaman kan su yi magana akan ta, to ku nemo taku kalmar wanda za ku hana magana akan ta. So a wannan babi na wannan kadiyya, idan har mutanen nan ba za su ji kunyan su fito su nuna ra'ayinsu na addini ba, su nuna kuma cewa manufan yin zaɓen nan dan addinin su ne, to ya za a yi musulmin da yake da addinin gaskiya, addinin da Allah ya ce wato ainihin wa man yabtaji ghayra al-islami dinan al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce wa raditu lakum al-islam dina. Mutumin da yake da tabbas akan addininsa, a ce shi ne zai zo yana ja baya game da abin da zai zama maslaha ne ga rayuwarsa da addininsa. Ta ya za a yi wannan abin ya zama to aiki ne na hankali? Mutumin da ya shi kanshi ya shaida abin da yake kai ƙarya ne, addinin nasa ƙarya ne, amma ya jajirce kan cewa lalle a fito a kaɗa ƙuri'a don kare addinin. A'a, shi musulmi ne yake ganin cewa kar ma a kawo ajandan addini, a yayin da su ba magana ne na batun maganan wai a'a ya rayuwa ba, a'a, abin da suke fara farko idan sun samu dama addinin su ne. Za ka ga mutum ko a siyasance bai da alaƙa da addini, in Kirista ne, in aka wayi gari ya samu mulki sai ka ga yanzu abin da yake fara nunawa shi ya zama mai addini ne. Amma kai ne kaɗai in ka zo za ka zo ka fara zage-zage, malamai sun shiga siyasa. Common duk abin da za ka samu a ƙasan nan, akwai wanda aka yi gwamna ne, fasto ne, Kirista ne aka yi a ƙasan nan an yi. Kuma a yanzu haka a jihar Benue akwai fasto ɗin da yake fito, ya yi shirin fitowa takara. Kuma ba za ka taɓa jin magana ta tashi ba ko zage-zage. Yanzu haka ka je ka bincika a jihar Benue akwai fasto ɗin da yanzu fitowa takara zai yi. Amma nan aka zo Pantami kawai aka ɗauko, ba ma fa abin da ya shafi political menene appointment ba ne, a'a, abin da ya shafi ne minista ne, ba zaɓen shi aka yi ba, a'a, aiki aka ɗauke shi yi. Amma mutanen nan suka zo suka ce ai siyasa ce, ya shiga siyasa. Ban san me alakan ɗaukan ka a cikin minista da siyasa ba, bai da alaka da siyasa. Saboda ba zaɓen ka aka yi ba, zuwa aka yi voting naka ba, zuwa ka fito ka banna poster ka ce a zaɓe ka ba. A'a, gwamnatin ne da ta hau ta ga ta dace da karatunka da iya ƙwarewanka ɓangaren nan, ta ce ka zo ka mata aiki. Kuma ba inda haka ya haramta a addinanci. Amma mutumin nan wallahi ko hakkin shi kaɗai na cin mutuncinsa a ƙasar nan ya isa mu riƙa samu wasu matsaloli a ƙasar nan. Wannan kenan. Can kuma ga fasto ya fito takaran gwamna. Nan a Najeriya ga fasto ya zama mataimakin shugaban ƙasa. Ba za ka taɓa ji mabiyansa na kushe shi cewa a'a, malamin addini ya yi kaza ya kaza ba. A'a, shiru suke yi. Kuma yanzu gashi yana contesting ne ya zama wa shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa. Amma yanzu da wani malami zai zo ya zo ya ce ya daga hannu, ni ba ina goyon bayan cewa malamai, manyan malamai su riƙa shiga siyasa ba ne. Eh, wannan babin daban. Amma yana gaya muku ne ala babil misal. Ba ma magana wai malamai su shigo siyasa ko shiga, a'a, wai magana ma wai malamai ba za su yi ba. Da zaran ka fito ka magana sai a ce an ba kuɗi. To su me yasa wa'incan ɗin ba sa fitowa suke irin wa'innan, sai mu ne da muke fitowa muke yi irin wa'innan maganganun na rashin ladabi da rashin tarbiyya? To wannan ya haska maka tunda har su suna da bakin magana da za su fito su tsaya a cocin su, su yi kaza, su faɗi cewa ga ra'ayinsu. To kaga mu ne aula da muke da addinin gaskiya Da addinin mu ya koyar da mu siyasa. Eh, ba abin da addini ya bari, addinin ba addinin gidadanci ba ne. Mu ne aula da ya kamata mu fito mu gaya mabiyan mu cewa su yi fito su yi zaɓe don kare mutuncin addinin su. Shine abin da Malam Abubakar Gumi tuntuni ya ɗora wannan al'umma akai kan cewa ta fito ta yi zaɓe, har ma ya ce siyasa ta fi sallah a lokacin da ake kaɗa ƙuri'a. An ga za a iya samun matsala ta fuskan za a iya muku rinjaye, kuna iya jinkirta lokacin sallah, a lokacin za ku gabatar da siyasa, ma'ana zaɓe kenan, don ku samu ku zaɓi mutumin kirkin da zai baku ku yi sallah na har abada. Haka aka samu mutane jahilai da masu son zuciya suka dinga fassara maganar Malam Abubakar Gumi ta inda bai dace ba. Kamar fa ka zo ka ce ci yana gaba da sallah ne. In ka zo ka fassara maganar ci na gaba da sallah, in ka yi bayani, eh, akwai inda magana haka take, ci na gaba da sallah. Saboda Allah cewa idan kun natsu ku ci ku yi sallah, in abinci ya zo ku gabatar da abincin kafin ku yi sallah. In ka koma jawabin malamai zai nuna maka ma'anonin jawabin. Kaga ashe magana ce a dunkule, amma ba yana nufin cewa ci gaba ɗaya ya fi sallah ba ne, akwai inda cin ya fi sallah ne. To haka maganar Malam Abubakar Gumi yayi. Haka mutane aka zo don son zuciya, bambancin aƙida da ya zamanto akwai jahilai wanda suke rafkanannu masu jumudin ƙwaƙwalwa, suna nan suna yawo a media, su ba malamai ba, su ba ɗaliban ilimi ba, amma suna shiga suna ratsa raunin malamai, suna cewa su malamai ne, suna jirkita tunanin mutane. A wannan babin kenan na gama da wannan ɓangaren, ba magana da yawa zan ba, kawai ya isa gare kawai al-isharatu takfil labib, kamar yadda malamai suke cewa innamal labibu bil isharati yafhamu. To a nan idan muka duba magana ta biyu ta shi Baba Hakim, Hakim Baba Ahmad ne ake ce mishi, jawabi game da abin da ya shafi karɓa karɓa. Karɓa karɓan nan, mutanen nan ba su da kawaici, mu ne muke da kawaici, kuma ba su da kara, mu ne muke da kara. Lokacin da Allah ya saka ma Dr. Ahmad Gumi da alheri, ya yi magana na masu ma'ana wanda mai hankali ya kamata ya gane, karatun na yana yawo. Su idan abu ya idan ɓangaren su ya zo sai a ce in sun gane mu za a cuta, sai a ce a koma tsarin constitution. Ai constitution ya ce kowa yana da yancin ya fito. Haka suka yi lokacin Jonathan da Yar'Adua ya rasu, ya cika shekara 2 na Yar'Adua, aka ce to yanzu ya ba mai yan arewa, sai ce a koma constitution. Constitution ya ce yana daman ya fito, ya zo yi shekara 4, ya zo ya sake neman shekara 8 na hudun, ya ce ai wancan na Yar'Adua ya karasa, ya zo ya huɗu, kaga aka haɗa shida, bakwai, biyar, shida, ya shekara 6 kenan, ga biyu ga huɗu. Ya zo kuma ya sake neman na huɗu, aka ce ba mai arewa, ya ce a'a, ai constitution ta ba da dama a fito, ba maganan party ake ba. Mu ne muke masa karan fa a koma party, amma in a tsarin ƙasa fa ya dace kowa ya fito takara, ba maganan karɓa karɓa ba ne wai in arewa ta yi huɗu da koma ba inda aka yi wannan a constitution. Amma baka sani ba, daga yau ka sani, ba yau ka sani. Kuma mu ne kaɗai idan mun samu muke da tunanin cewa a'a, al'umma gaba ɗaya ne ya kamata ta rayu ta ji daɗi, kowa ya sami ‘yanci rayuwa mai kyau. Su kuma in suka samu ba mutum maganan a'a al'umma, a'a yankinsu, addininsu, ko kuma ku mutu addinin ku ya mutu. Target ɗinsu na farko shine akan addinin ku. Amma kana nan kullum tunaninka a waje ɗaya yake, suna nan suna yaudaran ka. Har yau ma akwai wanda zaka suna ɗauko wasu hotuna na wani pastor suna yaɗawa shine a matsayin wanda za su zaɓa shugaban ƙasa. Muna da akwai matsala tabbas, sun kace mai yan arewa me suka yi, haka ne, haka ne, tabbas kana da hujja akan nan. Yan arewa ba abin da suka mana. Hasali muna ƙoƙarin nuna musu cewa mu nasu ne, su namu ne. In suka hau ɗin sai su riƙa ƙoƙarin faranta ma wayancan. Mu in sun hau haka za a yi shekara 8 ko hudun nan da su ana damawa da su. In mun aje su kuma in sun hau sai su ci gaba da abubuwan da suke so. Mu kuma ba mata mu ake ba, komai ihu ba a ji ihu. Wannan fa shine abin da nake so ma jama'a jawabi. Ba kan maganan gaskiya karɓa karɓan nan ba, tan maganan Baba da ta Hakim Baba Ahmad. Magana tana nan gaskiya ne, kowa na da yanci ya fito. Kuma a dokar ƙasa ne, a tsarin ƙasa, ba a tsarin fati ba. Tsarin fati kara kara ce ma yasa aka zo aka tsara cewa ai karɓa karɓa, kuma yan arewa su suka wannan rigimar, su suka kawo ta. Da haka muna nan muna gaya ma jama'a kowa ya wanke kwakwalwansa, ya tsaya ya zura ido, ya san me ya kamata. In ba haka ba wallahi tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, amma za a yi tsalle dubu ba a fito ba. Wannan shine jawabi na, ba abin da ya dame ni. Allah ta'ala ya datar da mai mata.